Alhamdulillahi, bisa ga hutba na yau, bayani shine bina'ul masajid wa imaratiha, gina masallatai da kuma ƙawata su. So mutane dole ne mu tsaya bayan an gina masallaci a kyautata masa, a ƙawata shi. Masallaci ɗaki ne na ibada, kamar yadda aka ce, "Alhamdulillahi allazi ja'ala masajid buyutan lil ibadati wa raghaba fi imaratiha wa inabatiha." So godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya sanya masallatai fili ne na ibada, kuma ya kwaɗaita mana mu ƙawata shi, mu kyautata masa. To fili na ibada wanda ake zuwa a yi sallah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al-musalli yunadi rabbahu." Shi mai sallah yana ganawa da Ubangijinsa ne, kuma a cikin ɗakin Allah ne. So ya kamata masallaci ya fi ko'ina kyautatuwa. To an umurce mu da mu kyautata wa masallaci, mu ƙawata shi, mu yi yadda ya kamata, da zama a sa turare, a ɗan kyautata shi, a yi duk abun da ya kamata dai. Wadda in mutum ya zo zai yi ibadansa, zai yi shi cikin hankali a kwance. Wanda fili in an ƙawata shi a kyautata, za ga hankalin mutum a kwance. Amma in misali akwai ɗan kiyashi a wajen, akwai ɗan mai ko wani abu haka, sai ka ga mutane ba za su samu natsuwa ba. To kuma ɗaki ne, ɗakin Allah ne wanda ake bauta wa Allah a wajen. To shine ake faɗa mana mu tsaya mu kyautata masa. Kuma kula da masallaci babban abu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana magana batun gina masallaci. Ya ce, "Man bana lillahi masjidan kabiran aw kana aw sagiran, bana Allahu lahu baitan fil janna." Wanda Allah ya bashi iko ya gina masallaci babba ko ƙarami, Allah zai bashi gida a cikin gidan aljanna. Ba ga an huta a rayuwa ba? A ce maka yanzu ko da misali a ce aikin gwamnati ne za ka yi ko wani aiki ne za ka yi, in ka zo ritaya za a baka gida, ya mutum zai ji? Balle wannan za a baka gidan aljanna wanda yake nan har abada. To ƙawata shi, kyautata masa kuma aikin ibada ne sosai. Ya kamata masallaci ya fi ko'ina. Akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man akhraja aza min masjid bana Allahu lahu baitan fil janna." Ya ce wanda ya cire najasa a masallaci, Allah zai gina masa gida a cikin gidan aljanna. To bai kamata ya zama da najasa ko wani abu a cikin ɗakin Allah ba. Ya kamata fili ne mai kyau, kowa ya zo zai yi ibadansa mai kyau. Kuma ina ƙara kwaɗaita wa jama'a, duk lokacin da za a samu fili za a yi masallaci, a samu ingantaccen fili. Bayan an samu ingantaccen fili kuma a kula da shi. Yanzu kamar zamanin da ba mota, mutane sun zo kaɗan haka, amma yanzu in babu fili, ko da mota ɗaya ka zo da shi, inda za ka yi parking babu, kaga akwai matsala. To kuma yadda muke ganin nan komai gaba ne. Za ka ga wani waje masallacin da ƙarami ne, zamani ya canja, ka ga an yi shi babban, akwai fili, sai ka ga an yi abubuwa masu yawa. So aiki ne na ibada wanda kowa in yayi ya huta a rayuwa. To kula da shi kuma babban abu ne. Wani lokaci za ka samu yanzu ka shiga masallaci, sai ka samu an fita duk fankoki a kunne suna aiki, ba a kashe ba. To babban sadaqatul jariya ne kai ma ka zo ka kashe. To ba wai sai mutum ɗaya ba, kowa ya gani, ka shigo ka ga fanka yana son gyara, ka yi gyara. Ka ga kafet ne ake buƙatan canjawa, ka canja. Window ne yake ka buƙata kaza, ka yi. So ko da buta ne irin sadaqatul jariya ko buta ne na masallaci, wani waje za ka je ka samu butocin ma babu. To buta nawa ne in za ku haɗu ko ku biyu ko uku ku sayi buta mai, ku za ku manta amma kuna samun ladansa har abada. Irin tsuntsiya a taimaka, duk irin wannan abubuwan dai mu ringa yi. Amma sai ka zo ka samu wai masallaci ba buta, wani wasu masallatai. Ba wai sai anguwanku ba, ko ina ka gani ana buƙatan wani abu ka yi shi. Duk inda ake buƙatan abu, ka zo ka gani mai yiwuwa suna buƙatan butoci, ka saya ka kai a nan, ka saya ka kai a nan. Wannan sadaqatul jariya ne. Daga lokacin da rayuwanka, ko taburmai ne a wani waje, ƙoƙari a yi shi. So don haka batun kyautata masa shine ya kamata komai. Amma a zo a samu fili fentinsa bai da kyau, kafet ɗin babu, akwai ɗan kiyashi, akwai ɗan meme, kaga ba daɗi. So don haka ake kwaɗaita mu yi ƙoƙari sosai. Duk abun da za ka yi irin waɗannan abubuwan in ka yi shi, daga rayuwanka har bayan rayuwanka kana samun ladansa. Sayyida Aisha, yardan Allah su tabbata a gare ta, ta yi mana magana akan ƙyawata masallaci da kuma kyautatawa masallaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka. So Aisha radiyallahu anhu, yardan Allah, ta ce mana mu ƙyawata masallatai. Sayyida Aisha, jannibu masajidakum, mu ƙyawata masallatanmu, mu kyautata masa. So duk wanda ya yi wannan ya tsira a rayuwarsa. Shi ne aka ce ala Sayyida Aisha radiyallahu anha, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masajid wa an tunazzifa wa tudayyiba. Sayyida Aisha, yardan Allah su tabbata gare shi, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabi ya kwaɗaita mana mu gina masallatai, wa an tunazzifa wa tudayyiba. Mutum ma masallaci ya zama yana da tsarki mai kyau, ya zama kuma yana da misali a sa turare, a sa komai, kowa ya zo yana jin daɗi. To haka wannan sadaqatul jariya ne. To irin abubuwa da mutum zai yi a rayuwarsa ne daga rayuwarsa har bayan rayuwarsa. In ka gina masallaci ko ka taimaka wajen gina masallaci ko ka taimaka wajen wa'ansu abubuwa na masallacin, ko kafet ne ko fanka ne ko wani abu, kana samun ladansa daga rayuwanka har bayan rayuwanka. Haka kuma in Allah ya baka iko irin sadaqatul jariya, misali ka gina borehole, ka tona rijiya ko ka tona borehole, nawa za su yi amfani da shi? Haka musulunci yake so. Mutane za su yi lambu da shi, mutane za su yi noma da shi, za a yi gini da shi, dabbobi za su sha ruwan, mutane za su sha. Haka kuma misali itace in ka yi, nawa za su yi amfani da shi? Itacen za a yi amfani da shi, za a ringa zama a wajen, za a yi abubuwa masu yawa da shi, wani zai ɗauka ya yi dangansa ma da shi. So irin geran hanya mutane nawa za su bi? Kaga ba iyaka wanda za su bi. To in masallacin ma mutane nawa za su yi amfani da masallacin? Za ka samu wani dalili ya kawo wani daga wani ƙasa ya zo ya yi ibada a wajen. So abubuwa da yawa irin wannan shine musulunci yake so a taimaka a ringa yi, ko kuma ilimi ne wanda ka sanar, wanda ka karantar, su ma suna karantarwa, kana samun ladansa har bayan rayuwanka. Ko kuma ɗa ne wanda ka masa tarbiyya mai kyau, ka kyautata masa. Shi ma zai tarbiyyantar da wa'ansu, zai tarbiyyantar da 'ya'yansa. So za a samu ladan har bayan rayuwa. So don haka shine mu tsaya mu ringa kyautatawa irin wannan abubuwa. To misali masallaci ka gera, ka yi kaza, wani lokaci za ka samu an ƙara gera, ko wani lokaci za ka samu ba gidan sama ba ma, wani zamani ya zama gidan sama ko wani abu. To a zamanin ku dai ku yi abun da za a ci gaba har a gaba. To masallaci fili ne mai kyau, fili ne na ibada, ɗakin Allah ne. Ka zo kawai ka gani kaza yana buƙata a fili, ba wai sai anguwanku sai garinku ba, sai ka yi. Ka yi shi fi sabilillahi, kana samun ladansa ko har bayan rayuwanka. Allah ya taimake mu, kuma muna fuskantar watan azumi, Allah ya nuna mana shi, Allah ya sada mu da alherai da yake ciki. Kuma ina kwaɗaita mana 'yan uwa mu tsaya da addu'a. Addu'a shine komai a rayuwa. Ka tsaya da addu'a sai ka ga alherai masu yawa sun zo. Annabi ya ce, "Laisa shay'un akramu ala Allah subhanahu wa ta'ala min addu'a." Babu wani abu babba a wajen mutane irin addu'a. Kuma annabi ya ce mana duk lokacin da Allah ya baka iko fa ka tuna da wani ka sa shi a addu'a. Duk abun alheri da ka roƙa masa zai samu, kai ma za ka samu. Allah zai wakilci mala'ika yana faɗa amin. To in za mu tsaya irin wannan ba mun huta ba, gashi muna fuskantar watan azumi. Mu tsaya da addu'a, mu sa jama'anmu, mu sa shugabanninmu, mu sa iyayenmu, iyalanmu, mu sa su addu'a, yaranmu mu sa su addu'a, jama'a gaba ɗaya. Ci gaban nan duka mu sa filin ibadanmu ɗin ma mu sa shi addu'a. Yadda yake Allah ya ƙara ɗaukaka shi. To haka za mu yi, mu tsaya, shine babba, shine maganin addu'a, shine maganin abun da ya faru da abun da bai faru ba. So don haka mu tsaya mu taimaka waɗanda suka rasu, Allah ya ba su gidan Aljannatul Firdausi. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Mara lafiyanmu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Wanda suke cikin wani matsala a rayuwa kuma Allah ya yaye musu, mu kuma Allah ya kare mu. Allah kuma ya ƙara mana imani da haɗin kai. So Allah ya ba mu ikon kuma dukkan filin ibadunmu mu ƙawata shi, mu kyautata masa, mu yi abun da ya kamata. Allah ya taimaka, Allah ya kare, Allah ya ƙara imani. Allah kuma ya biya mana dukkan buƙatunmu na alheri. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.